KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم، فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 25 ga watan 2 miladiya 2026. Haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidin Jami'ar Sunna wanda yake cikin wannan garin na Bunza domin ci gaba da wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci cikin wannan wata na Ramadan. Jiya karatunmu ya tsaya a aya ta 250 daidai a cikin Suratul Baqara, inda In ba a manta ba, muna cikin kissar wasu jama'a daga cikin Banu Isra'il waɗanda suka zo bayan wucewar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da suka nema daga annabin da yake a lokacinsu cewa suna so a tayar musu da wani shugaba, wani basaraki wanda zai jagorance su yaƙi a hanyar Allah domin su maido da izzarsu bayan da sabon Allah ya musu yawa, sai Ubangiji Ta'ala ya sallada musu wasu kafirai. To a lokacin ba annabi ya roƙi Allah, kuma Allah ya ayyana sunan wanda zai wannan jagoranci, shine Talut. Taluta jarumi ne, mayaƙi, ya yi tanadi, ya zaɓi runduna, mayaƙa waɗanda za su fita a cikin wata runduna wadda wasu malamai ke cewa ta kai kusan mutum 80,000. Amma kuma bayan an fara hanya, ya ce akwai wata jarrabawa. Allah Ta'ala zai jarrabe su da wani gulbi, duk ƙishirwan da suke ji, kar su tsaya su sha ruwan, in ma za su sha bai wuce su tabbato ɗaya biyu da hannunsu ba su kurɓa su wuce. Amma wanda ya tsaya yi iya cikinsa, to ba zai yi shi ba. Kuma haka aka yi, sai da aka samu mutane kalilan wanda Jabir bin Abdullahi ce labarin da suke yi a tsakaninsu cewa mutanen ba su wuce irin sahabbai da suka halarci yaƙin Badar ba, 310. Wasu sun ce kuma mutum 4,000 ne suka rage, sauran 76,000 duka suka koma, ba su ci wannan jarabawar ba, wannan screening ba su tsallake masa ba. Da aka fita wannan yaƙin, waɗanda suka fita sun tsaya sun yi addu'a yadda ya kamata, sun roƙi Allah ya tabbatar da dugadugansu, ya kwararo musu da haƙuri, kuma ya taimake su akan mutanen da suke kafirai. To bisa wannan gabar muka tsaya, sai Ubangiji Ta'ala ya ci gaba da cewa fa hazamuhum bi idnillah.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah Ta'ala ya ce fa hazamuhum bi idnillah. Jama'an nan 'yan kalilan da suke bayan Ɗaluta sai suka rusa rundunonin can na kafirai, dubbanin kafiran da suka tunkaro su. Allah Ta'ala ya ce suka watse su, suka rusa su bi idnillahi, da izinin Allah. Allah Ta'ala ya ce wa qatala Dawudu Jalut. Wani yaro matashi a lokacin da ake kira Dawud sai ya kashe babban kafirin nan Jaluta, wanda shi ke jagorantar waɗannan kafirai, wanda yake shi ne babban kafiri kuma babban jarumi a cikinsu. Sai ga yaro ƙarami matashi ya kashe shi. Sai sauran sai suka sheƙa. Allah Ta'ala ya ce wa atahu Allahu mulka wal hikma. Dawud ɗin, wato Annabi Dawud alaihi salam, Allah Ta'ala ya ce Allah ya bashi mulki, ya bashi hikima, wato ya bashi mulki, ya bashi annabtaka. Wa 'allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da shi daga abin da ya so. Allah ya ce dama haka lamuran suke. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan da Cikin rundunar Taluta an samu fatan yafi', wani saurayi mai tasowa, mai ƙananan shekaru, wa huwa Dawud alaihi salam, shine Annabi Dawud alaihi salam. To yaya aka yi Annabi Dawud lokacin bai zama ba annabi ba, bai wuce shekaru 13 ba ko da aka yi wannan yaƙi, kuma ba da shi aka fita da nufin yin wannan yaƙin ba. Suka ce abin da ya faru, zalikum anna rajulan min Baiti Laham, akwai wani mutum, wani dattijo daga garin Baitu Laham, wanda garin ne aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Garin haliyan yana cikin Filistin, suna kiransa da Turanci Bethlehem, wato Baitu Laham. To daga wannan garin akwai wani dattijo, kana lahu sab'atun min al-ghilman, an ce yana da ‘ya'ya bakwai. Arsala minhum thalatha al-kibar, sai ya zaɓi uku daga cikin su manya, sai ya tura su lil musharakati fi harbi Talut, sai ya tura su domin su yi tarayya ga wannan yaƙin da Ɗaluta zai fita. Walahu waladu, cikin ‘ya'yansa bakwai shina da wani yaro, huwa asgharuhum, wanda yake shine kanin su gaba ɗaya, shine ƙarami daga cikin su gaba ɗaya. Yablughu thalithata asharata min umrihi, a lokacin ya kai shekaru 13 a rayuwarsa, yana ɗan shekara 13. Hadhal fata, wannan saurayin, ismuhu Dawud, sunansa Annabi Dawud. Amma lokacin ba su san ko shi waye ba. A daidai lokacin sunansa Dawud, yana yaro ƙarami ɗan shekara 13. Qala lahu abu, sai mahaifinsa ya ce masa, la tadkhul ma'arikatal qital, kar ka shiga fagen daga in an je yaƙi. Falasta min ahliha, baka cancanta ba, baka zama cikin waɗanda suke mayaƙa ba, saboda yanzu ɗan under age kake, baka kai shekarun da za a tafi yaƙin da kai ba. Li sigari wa hadathati sinnihi, saboda ƙanƙanan shekarunsa da yarantarsa. Amma mahaifinsu ya ce masa, walakin awsil ta'ama ila ikhwanik, sai dai ka sadar da abinci zuwa ga 'yan uwanka su ukun nan da suka fita jihadi. Wa kun rasulan baini wa bainahum, sai ka zama ɗan sako tsakanina da su. Kana zuwa kana gaya min ga yanayin da ake ciki, ga halin da ake ciki a gurin wannan yaƙi. To sai shi Annabi Dawud sai ya fita, ya je ya kai musu abinci. Wa nazara Dawud, sai Annabi Dawud sai ya kalli yadda yaƙin yake tafiya. Fa wajada Jaluta yasulu wa yajul, sai ya hangi Jalut ya kai ya kawo a cikin yaƙin, yana kashe musulmi, yana yaƙi bisa bil haqqi, wa yaqtulu fi bani Isra'il, yana kashe banu Isra'il. Fa shaqqa alaihi dhalik, sai wannan abun ya tsananta akan sai ji bai ji daɗi ba. Fa taqaddama li Talut yasta'dhinuhu fi mubarazati Jalut, sai je gurin kwamandan musulmi Daluta yana neman sa izini, yana son yayi fito na fito da Jaluta, yayi gaba da gaba da shi. Qala lahu Talut, sai kwamandan nasu Talut sai ce masa, wa ma za asaka an taf'ala wa anta fatan saghirun hadithu sin? Meye ya shiga a zuciyarka, meye tsammanin ka, ko mi yasa har ka ga dacewar ka aikata haka, kana yaro saurayi ƙarami mai ƙanƙanan shekaru? Sai ya ce ma kwamandan Ɗaluta, la yaghurrannaka sigaru sinni, ya ce kar ƙarancin shekaru na ya ruɗe ka ko ganin zubin jikina. Fa inni qad qataltu asadan ada ala aghnami abi. Yace ba wannan Jaluta ba, ya ce zaki yayo kukan kura ya shigo cikin tumakin mahaifina, ni ko na yi kukan kura na yi ciki ne sai da na kashe shi. Don haka wannan dai ka san dai duk ƙarfinsa bai kai ƙarfin zaki ba. Don haka ka bar ni kawai, ka bani izini, ka bani umarni.
Ina son in tinkare shi. To a wannan lokacin aka ce zafin imani yana tafarfasa a cikin zuciyarsa. Ya ce don haka ka bar ni in yaƙe shi. To fa arada Talut an yusallihahu kama yusallihu rijal fil hurub. Sai Talut ya yi nufi ya sa mai kayan yaƙi kamar yadda mazaje ke sa kayan yaƙi, su ɗaura makami da sulke na yaƙi, a sa hular kwano, sannan da kuma yadda za a riƙa takobi. Sai dai walakin da Dawud jismuhu sagir, Annabi Dawud jikinsa ƙarami ne, la yutiqu wa la yaqwi an yartadiya libas al-harbi wa khawdatihi, bai iya imma ya sa kayan sutura, kayan yaƙi da kuma wannan hula wadda take kariya daga makami. Sai kawai Annabi Dawud a lokacin sai ya ce mai utrukuni wa sha'ani, ya ce batun makamin ma ko sa kayan kariya ko sa silke ko ɗaukan makami, ya ce ka bar ni da lamari na, ni na san yadda zan yi, ka dai bar ni da wannan, babu matsala. Aka ce wa akhadha Dawudu asan wa miqla'an. Sai shi Annabi Dawud a lokacin sai ya ɗauki sanda, sannan ya ɗauki miqla'an, wani abun harba dutse ne, ba a me suke ce masa, ba danko ba ne, eh na'am, ya ɗauki bindo sai ya sa dutse a cikinsa. Kuma wa kana bari'an fi ramil qila, ƙwararre ne gurin harba wannan bindo. Sai ya sa wata ƙanƙara ciki, ya ɗauko duwatsu ya tattara. Wa nazara ilaihi Jalut, sai Jalut ya kalle shi. Da ya fito sai Jalut ya ce to shi fa wannan, ya ce kai ka san baka wuce in makure ka ba, in jefa ma dabbo karnuka su cinye ka. Sai ya ce babu matsala, amma ka tunkaro kawai mu yi gaba da gaba da kai. Lokacin shi Jalut ya ci gaba da mai izgili, ya ce shin wannan abin da ka riko, a ji ita tuqaridu kalban, shin ka zo ka kori kare ne? Am ji ita tunahiqu gulaman mithlaka, ko akwai wani yaro can bayana irin ka wanda zaka tunkara? Yace in shi'itu ja'altuka lahman tariyan yuqaddamu lil wuhush, ya ce in fa na so zan sanya ka, zan mai da kai danyen nama wanda za a jefan ma dabbobi. Sai ya ce qala lahu, sai Annabi Dawud ya ce masa walakinni uqatiluka bismillah, ya ce sai dai ni zan yaƙe ka ne da sunan Allah, ba da makami zan yaƙe ka ba, zan yaƙe ka ne da sunan Allah. To wa akhraja Dawud hajaran amlas, sai Annabi Dawud sai ya ɗauko wata kankara, ya fitar da wata kankara, sai ya sanya ta ga wannan bindo nashi. Wa sawwabahu tijaha ra'si Jalut, ya daidaita ta, ya saita ta ga kan saitin kan Jaluta. Kawai sai ya harba masa, sai ga Jaluta ya faɗi ƙasa muhdiran bidima'ihi, ga jini na tarara ga jikinsa. Kuma shi kenan ya gama da shi. Wa atba'ahu bi hajarin tilwa hajarin, kuma ya bi shi da dutse bayan dutse ya ta harbi, ya gama da shi. Thumma alahu bisayf, Tashi na faɗuwa ƙasa sai ya bi shi da takobi ya ƙarasa shi. Wa qata'a ra'sahu, ya yanka son su kawo musu farmaki. To a daidai lokacin kafin a shiga yaƙin, shi kwamanda na Banu Isra'il, waɗanda su ne musulmai a lokacin, qad rasada ja'izatan liman yaqtulu Jalut, ya aje wata kyauta, ya ce duk wanda ya kashe Jaluta zai ba shi kyauta, duk wanda ya kashe Jaluta zai ba shi kyauta. Wace irin kyauta ce? Wa hiya an yuzawwijahu ibnatahu, ya ce zai aure masa da diyarsa. Wa an yushatirahu mulkahu, zai raba mulkinsa biyu ya ba shi rabi. To yanzu ga Annabi Dawuda ya kashe Jaluta. Fa fa'ala dhalik, sai ya aikata wannan. Wa waffa bima qala Talut, ya cika alƙawarin da ya faɗa. Wa zawwaja na'am Dawud ibnatahu, ko kuma wa zawwaja Talut ibnatahu Dawud, sai Talut ya auren ma Annabi Dawud diyarsa. Wa Ya bashi. Wa Allahu Dawuda ba'da zalika al-mulka wan nubuwata fi bani Isra'il. Sai ya kasance Allah ya haɗa masa biyu. Da baya sai Allah ya bashi annabtaka ga mulki, sai ya kasance shine basaraken, shine mai mulkin, kuma shine ba annabi. Sai Allah ya haɗa masa, kuma shine na farko daga cikin banu Isra'ila, annabawan banu Isra'ila da Allah ya fara haɗa ma mulki da annabtaka. To wannan shine sanadiyar fara samun mulkin Annabi Dawud alaihi salam, har lokacin da Annabi Suleiman shi ma ya gaji wannan annabtakar da mulkin Annabi Dawud alaihi salam. Don haka wannan sai Allah ta'ala ya ce wa atahu Allahu mulka wal hikma. Sai Allah ya ba Annabi Dawud alaihi salam mulki wal hikmata da kuma annabtaka. Shine al hikmata nan. Sai malamai suka ce to me yasa aka fara ambatan mulki, Allah ya fara, ba fara ambatan annabtaka ba ko al hikma a nan, duk da shi yake gaba? Suka ce ko dai an faro ne min al-adna ila al-a'la. Mulkin shine al'adana na ƙasa, sai aka yi zuwa na sama shine annabtaka. Ko an faro ne daga abin da shi Annabi Dawud ya fara samu, shine mulki ya fara samu, sa'annan daga baya Allah ya bashi annabtaka. Allah ta'ala ya ce wa 'allamahu mimma yasha. Sai Allah ya sanar da Annabi Dawud abin da ya so. Ya sanar da shi ilmuka da yawa. Ilimin dai akwai ilimi al-ulum shar'iyya, tunda shi annabin Allah ne, duka ilmukan shari'a ya sani. Allah ya sanar da shi kuma al-ulum siyasiyya, ilimi na jagoranci. Allah ya sanar da shi al-ulumul askariyya, ilimi na defense, ilimi na harkar soja, na harkar tsaro, wal iqtisadiyya, ilimi na tattalin arziki. Duka Ubangiji ta'ala ya tattara ma Annabi Dawud alaihi salam. Kuma duka ƙwararre ne a waɗannan abubuwan: ƙwararre ne a fannin soja, ƙwararre ne a fannin tattalin arziki, ƙwararre ne akan fannin shugabanci, ƙwararre ne a fannin shari'a. Shi yasa Ubangiji ta'ala cikin abubuwan da ya sanar da Annabi Dawud alaihi salam, Allah ta'ala ya ce wa 'allamnahu san'ata labusin lakum.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
Allah ta'ala ya ce wa 'allamnahu san'ata labusin lakum, sai muka sanar da shi aikata silke gare ku, wato riga wadda take bulletproof, lituhsinakum min ba'sikum, domin ta kare ku daga yaƙi. Allah ta'ala ya ce fa hal antum shakirun, ko za ku yi godiya ga Ubangiji? Sai Annabi Dawud ya kasance ƙwararren maƙeri, don haka yakan ƙera silke, kuma sai Allah ta'ala ya hore masa ƙarfe, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla. Allah ya ce haƙiƙa mun ba Annabi Dawud falala daga gurin mu. Cikin falalolin da Allah ta'ala ya bashi, Allah ya ce ya jibalu awwibi ma'ahu, ya ku duwatsu ku rinka maimaita tasbihi tare da Annabi Dawud. Yana zuwa na ce subhanallah, duk dutsen da yake kusa sai ya tanka ya ce subhanallah. Allah ta'ala ya ce wa haka tsuntsaye, in ya yi tasbihi ya ce subhanallah, duk tsuntsun da yake kusa sai ya ce subhanallah. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, kuma sai muka tausasa mu Annabi Dawud da ƙarfe. Bai da buƙatar siyasa ƙarfe ga wuta yayi abu da yake son yayi, kawai zai kama shi ya lankwasa shi, in lauje yake so yayi kawai zai lankwasa shi ya tattaɓe shi, shikenan ya zama lauje. Allah ya ce mun tausasa mai ƙarfi. Don haka Annabi Dawud alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya hore masa ƙarfi, wannan ƙarfin tuwo Allah ta'ala Isbir ala ma yaqulun, kai haƙuri ya Rasulullah akan abin da mutanen nan ke gaya ma. Sai ce wadhkur abdana Dawud, ka ambaci ko ka tuna bawan mu Annabi Dawud zal aidi, annabin nan ma'abuci ƙarfi. To Allah ya kira mutum ko ma'abuci ƙarfi, ka san ba ƙaramin ƙarfi yake da shi ba. Allah ya ce kuma duk da ƙarfin innahu awwab, shi mai yawan mai da al'amari ne zuwa gare ni. Sai Allah ta'ala ya ce inna
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Ubangiji ta'ala ya ce wa shaddadna mulkahu, ko inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraq. Allah ta'ala ya ce mun hore duwatsu tare da shi, yusabbihna suna tasbihi in yana tasbihi, bil ashi wal ishraq, safiya da yamma, da lokacin fitowar rana da kuma lokacin yammaci. Allah ya ce wa tsaira mahshura, tsuntsaye ga su nan waɗanda aka tattara. Allah ya ce kullun lahu awwab, dukkanin su masu komawa ne gare shi. Sai ya ce wa shaddadna mulkahu, Allah ya ce mun ka ƙarfafa masa mulkinsa, wa atainahu hikima, Allah ya ce mun ba Annabi Dawud hikima, annabtaka, wa faslal khitab, da kuma rarrababben zance. Ga iya magana Annabi Dawud alaihi salam, ga kyawun halitta, sa'annan kuma ga iya karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ji Abu Musa al-Ash'ari na karatu, abin da ya ce qad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, ya ce an baka daɗin sauti irin daɗin sautin Annabi Dawud alaihi salam. Saboda jin daɗin sautin sa ne in yana karatu, shi yasa har duwatsu da tsuntsaye ke tsaya su ma suna ansawa suna tankawa. Allah ya hore ma Annabi Dawud wannan. Sa'annan kuma ga yawan ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus siyam, afdalus salat, salatu Dawud. Mafificiyar sallar dare ita ce sallar Annabi Dawud. Ya kwanta farkon dare, can ya tashi, ƙarshe shi kwanta, kuma can gab da alfijir ya tashi. Mafificin azumi ya ce shine azumin Annabi Dawud. Ya kasance kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Yayi azumi yau, gobe ya sha, jibi yayi azumi, gata ya sha. Haka yake raba zamaninsa gaba ɗaya biyu, ɗaya ɓangare azumi, ɗaya ɓangare kuma ya sha. Kuma cikin abin da Allah ya fifita Annabi Dawud alaihi salam da shi, mai mulki ne, mai mulki ne, amma abincin da zai ci baya cin abinci daga albashinsa. Sai dai kana ya'kulu min amali yadihi, sai abin da hannunsa ya tsirfata, ƙirar da yake yi a je a sayar da shi ne yake cin abinci. Annabi Dawud alaihi salam. Don haka ya shiga cikin wannan yanayin har aka kai ga lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Dawud alaihi salam. Mutuwa ta zo masa, lokaci ya yi. Abin da yake faruwa a lokacin, aka ce ya kai kusan shekaru 100 a duniya. Ya zo a hadithi na Imamu Tirmidhi cewa Annabi Dawud alaihi salam, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya tattara zuri'ar Annabi Adam gaba ɗaya waɗanda za su fito daga zuri'arsa mutane, kowa na cikin wanda zai zo duniya. Allah ya ajiye su gabansa, ya ce waɗannan su ne zuri'arka, kuma kowa da yanayin yadda zai kasance. To sai Annabi Adam sai ya hangi Annabi Dawud, sai ce ya Ubangiji, wancan fa mai hasken fuska? Sai ce wannan ɗanka ne Annabi Dawud. Sai ya ce ya Ubangiji, shekara nawa ka ɗiba masa a duniya? Sai ya ce na ɗiba masa shekara 75, shekara 60. Ya Ubangiji, ai shekaru Wa jahada Adam wa jahadat dhurriyyatu. Annabi Adam ya musanta, ya tsaya jayayya. Shi yasa zuri'arsa su kuma suka tashi da jayayya. Allah ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dan adam ya fi kowa yawan jayayya. Shi ba kowa ba, amma yanzu na fara jayayya da wani, na ce wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu. Kuma ko sama da ƙasan masallaci ya haɗu, ya san da ba zai sha ba. Amma wai shi ka cewa ko sama da ƙasa za ta haɗu shi, wallahi bai yarda ba. To sai shi ne. To Annabi Dawud lokacin mutuwar tashi ta zo. An ce a wannan lokaci, kamar da zo a hadisi na Abu Huraira, cewa Annabi Dawud alaihi salam mutum ne mai tsananin kishi. In zai fita, yakan sa a rufe ƙofofin gidansa gaba ɗaya. To wani lokaci yana ciki, yana son ya yi ibada, sai ya sa aka rufe ƙofofin gidan nashi gaba ɗaya. Sai matarsa tana fitowa, sai ta hangi duhun wani mutum a cikin gidan. To a wannan lokacin ne kuma a tsakiyar gida ta yi ta mamaki, min aina dakhala hadha ar-rajul ad-dar, ta ina wannan mutumin ya shigo cikin wannan gidan? A lokacin sai ta yi kusa da shi tana tambayansa, man anta, waye kai? Sai ce, ana alladhi la ahabul muluk. Ya ce, ni ne wanda ba na jin shakkun sarakuna ko manyan mutane. Ni ne wanda ba sa firgita, ba na jin tsoronsu. Kuma wala yamtani'u minni shay, ba wanda ka iya hana ni shiga wuri in na so in shiga. Ta ce, to akwai magana. Sai ta je ta gaya ma Annabi Dawud, sai Annabi Dawud ya zo. Ya sake tambayansa, waye kai da za ka shigo min gida haka kai tsaye bayan na sa an rurrufe ko ina? Sai ce, lalle ana alladhi la ahabul muluk, ni ne wanda ba na tsoron sarakuna, kuma ba wani wanda ya isa ya hana ni shiga gida. To a wannan lokacin sai Annabi Dawud ya ce, anta wallahi malakul maut. Ya ce, wallahi na gane ka, mala'ikan mutuwa kake. Sai ce, wallahi ni ne, kuma na zo. Sai ya ce, to lam asta'idda ba'du, ban gama kimtsawa ba. Sai ya ce, a'a, kamar ya baka gama kimtsawa ba? Ya ce, ina makwabcinka wane? Sai ya ce, ya rasu. Ina ɗan uwanka wane? Ya ce, ya rasu. Ya ce, kai baka san duk Allah na ta kashe suna don su faɗa ma cewa ka kimtsa ba? Ana nan tafe gare ka. To annabawan Allah duka, Allah baya ɗaukar rayukansu sai an ba su zaɓi. Da ƙarshe Annabi Dawud ya ce babu matsala, ya miƙa wuya. Wannan shine ya kawo ƙarshen rayuwa mai albarka ta ba annabin Allah, Annabi Dawud alaihi salam. Kuma Annabi Dawud yana daga cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai kusan mutum tara zuwa 10 tsakaninsa da Annabi Ibrahim alaihi salam. To shine nan Allah ta'ala ya ce, wa atahu Allahul mulka wal hikma. Allah ya bashi mulki, ya bashi hikima. Wa 'allamahu mimma yasha, kuma ya sanar da shi daga abin da ya so. Sai Allah ya ce, walaula daf'ullahi nasa. Kamin wannan, maluma suka ce nan wurin abu biyu in sun haɗu a lokacin musulunci yake samu, addini yake samun ci gaba. Idan aka samu addini da mulki ya haɗu, to lallai musulunci yakan samu ci gaba wanda yake bai da misali. To su ɗin ne Allah ya haɗa ma Annabi Dawud alaihi salam. Allah ta'ala ya ce, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din. Ba dan da Allah yana tunkuɗe mutane ba, ba'dahum wa hum ahlut ta'ati wal iman. Yakan tunkuɗe ta hanyar amfani da, yakan tunkuɗe sashe ko ta hanyar amfani da sashe masu ɗa'a da imani, bi ba'din, da sashe ya tunkuɗe su, su ne ma'abuta shirka da sabo. Ba don mujahidai ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace, bi ghalabatil kufri, kufur, saboda rinjayar kafirci da ma'abuta kafirci. Da garuruwa sun rushe, da an rinka azabtar da bayin Allah, da an rinka kashe mutane waɗanda suke zaɓaɓɓu, da kuma tsallake iyaka na wasu ya yawaita a cikin ƙasa.
Amma saboda Ubangiji Ta'ala yana amfani da wasu masu imani, ko su kasance masu wa'azi, ko su kasance mujahidai, jihadi na gaske, sai ya kasance abubuwa sun daidaita. Kamar yadda Allah Ta'ala ya ce, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز.
Ubangiji Ta'ala ya ce, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Da kura ta kai bango har ya kai ga sahabbai sun yi hijira zuwa Madina, daular musulunci ta kafu. Allah ya ce to waɗannan da ake yaƙa, ake walakantawa, ake ƙasƙantawa, Allah ya ce to yanzu ya ba su dama su fito su mai da martani, su fito in an takale su su rama. Bi annahum zulimu, Allah ya ce saboda an zalunce su, wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne akan taimakon su. Allah ya ce alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda an fitar da su daga gidajensu, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi na shari'a ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dan kawai sun ce Ubangijinmu shine Allah. Allah ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'dhin, ba dan da Allah yana tunkuɗe sashin mutane, yana tunkuɗe mutane ba sashin su da sashi, yayi amfani da mujahidai da masu addini da malamai ya tunkuɗe sharrin sashi, kamar yadda faɗa na walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard, can kuma sai ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la huddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira. Allah ya ce da wurin ibada na kowaye ba zai tsaya ba, da coci-coci da wuraren ibada na malaman kiristoci da wuraren ibada na Yahudawa da masallatai da ake ambaton Allah da yawa a cikinsa, Allah ya ce duk da an bi an rurrushe. Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah zai taimaki duk wanda yake taimakonsa, saboda inna Allah laqawiyyun aziz, Allah mai ƙarfi ne, azizun kuma buwayi. Da haka wannan taimakon da Allah ya alƙawari, wala yansuranna Allahu man yansuru, muna roƙon Allah mu ma a wannan ƙasar Allah ya kawo mana irin wannan taimako da kuma wannan gudunmuwa, saboda akwai barazana wanda yake fuskantar al'ummar musulmi musamman a wannan ƙasa da makirci da kaidi iri-iri. Yanzu ku diba ku gani, a cikin ƙasa ga wata ɗaya, kusan cikin sati 3 a wannan ƙasar, musamman yankin ta arewa musulmi, sai da aka kashe sama ga mutum 200, wanda ko a Gaza yanzu ba a wannan kisa. Kuma duk da haka musulmi ɗin ne ake kashe, amma duk da haka wasu su zagaya kuma su je su kulla wani kaidi da makirci cewa ana yi ma kiristoci kisan gilla a wannan ƙasa, wanda su karan kansu sun san ba haka ba ne, amma dai wata manufa ce ake ƙoƙari ake so sai an cimma da wannan. Waɗanda suke sauraren kafafen yaɗa labarai jiya-jiyan nan ko a BBC, kun ji cewa 'yan majalisar wakilai na Amerika, kwamitin da shugaban Amurka Donald Trump ya kafa na su je su yi bincike akan cewa ana kisan gilla ga kiristoci a Najeriya, jiya suka gabatar masa da rahoto. Kuma sun ce wai sun zo har Najeriya, wai Kusan guda biyar zuwa ga shugaban Amerika akan musulmin Najeriya. Daga cikin recommendation ɗin da suka ce sun bayar na cewa ya tabbatar da an soke shari'a musulunci Najeriya. Wai mu da ke dibi ma ba ma shari'a aka yi ba, amma su suna can saboda jihohin arewa jihohin shari'a ne, don haka dole yadda za a yi sai an soke shari'a musulunci a Najeriya. To su kuma abin da ba su gano ba cewa ita shari'a musulunci ai zukatan musulmi take. Su abin da suka ɗauka amma shari'a a yanzu ko aiwatar da shi ba a yi. Ana yanke ma ɓarawo ma hannu yanzu, ko ana jefe mazinaci, ko kisa ma ga wanda ya kisa. To amma ai abin da ainihin shari'ar mafi rinjayen ta a zukatan musulmi yake, kuma ba za a iya raba su da shi. Matuƙar Ƙur'anin nan na tare da mu, to ba za mu taɓa rabuwa da shari'a ba. Duk inda muke muna nan da shari'a mu. Da haka ƙoƙarin da suke yi sai an sa dole constitutionally an soke shari'a. Da haka in an ce ko an soke ta, duk wata hisba da me da me duka soke su za a yi. Bancin dai duk dokoki na arnanci da kiristanci dai da aka ƙaƙabawa musulmi, dole sai sun yi da hutunsu da komi, wanda Asabar da Lahadin ma kwata-kwata shi musulmi bai shigo ciki ba, kuma shi in ne ake aiwatar musulmi. Amma duk da haka dai, wai musulmin ne dai, duk da haka ake ganin dai sai an ƙarasar da shi. Kuma cikin recommendations ɗin da suka bayar, wai dole sai an daina hukunta waɗanda suka ci zarafin wani. Wai kun san wani ɗin nan? Annabi Muhammadu suka nuna. Eh, saboda shi ma abin yana ɓata musu rai a ce duk wanda ya zagi manzo Allah a ce kashe shi za a yi. Don haka sai an soke wannan. Su kuma wannan abin da ba su sani ba, ai ba kotu ce ke kashe wanda suka zagi ma manzo Allah ba. Su ne ba su abin da ke kashe shi ba. Su waɗannan da ke da abin a cikin zukatansu suke jin ba su iya haƙuri har su tsallaka su yi abin da doka ba ta ce su yi ba, saboda jin zahin an taɓa wanda ya fi musu kowa a duniya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanaki wani malami ana hira da shi a gidan wani talabishin a Sokoto, something Malam Lawal Mai Doki. Ya ce ya rantse da Allah, ko shi shugaban ya taho da kai ne Najeriya ya ɓaci manzo Allah, in dai suna iya kai gare shi, wallahi sai sun kashe shi. To shi musulmi haka abin yake ga rayuwarsa. Saboda shi manzo Allah ya fi mai komai. Don haka cikin wannan recommendation nasu cewa wai sai an soke wannan, sai an cire wannan. Sannan sai an bi wai an kama duk waɗanda suke da alaƙa da musgunawa Kiristoci, an ɗauki mataki a kansu. Kuma abin da masana ke cewa, wannan ƙoƙarin ƙara haddasa wata fitina ce suke son su yi. Yanzu cikin ƙungiyoyin da suka ayyana a matsayin na 'yan ta'adda, to in ba a yi hattara ba, aka fara bin su, ana kama ko ana kashewa, waɗanda ma ba su ɗauke da makami, su ɗin ma dawowa za su yi, su ma su rikida su zama 'yan ta'adda. Kaga an haifar da ƙarin wani rikici a cikin al'ummar musulmi. Don haka yanzu abin da ya rage mana, musamman cikin wannan wata na Ramadan, za mu ci gaba da addu'a yadda Ubangiji ta'ala ya rusa rundunar Jaluta, su ma Allah ya rusa rundunoninsu. Allah ta'ala ya isan mana akan yaƙi da su. Mun san da suna nan sojojin sun riga sun shigo Najeriya, sun turo sojojin su Najeriya. Da haka muna roƙon Allah, ba mu da abin da za mu tunkare su da shi illa addu'a, kuma mun san da tana yi kuma ta saba yi kuma tana isa. Ubangiji ta'ala ya maida musu da kaidin su da makircin su. Allah shi gafarta mana. To aya ta ƙarshe, to shi kenan, bata zuwa gobe sai mu haɗa ta da waɗancan. Ubangiji.
Gafarta.